Qad ata tafa'ala wa qad yura mudawi'an li fa'ala wafiquhu ma'a mujarradin wa agana anhu wa litakhyil ayran yu'na للاتحاد والتسبب ابتعل وفعل فاعل به نحوها والاتحاد وبه أغنوك عن مجرد مداوعا أفعل أن وافق مع مجرد واستفعل كذا تفعل واتفعل. To tafa'ala ta tafa'ala awan tafa'ala yakan zo lil ishtiraki dan ya nuna tarayya, kamar taqatala Zaidu wa Amru, Zaidu da Amru sun yi yaƙeƙeniya, Zaidu yana yaƙen Amru, Amru ma yana yaƙan Zaidu. Ya zama kenan tafa'ala ya nuna tarayya ko ta sharaka Zaidu wa Amru. Wa kadura mudawi'an lifa'ala, akan ga awan tafa'ala ya zo don nuna mudawa'a ga fa'ala. Wani lokacin awan tafa'ala yakan zo don ya nuna mudawa'a ga fa'ala. Misali kamar ba'attuhu fata ba'ada, ba'attuhu na nesanta shi, fata ba'ada sai ya karɓi nisan, ya yadda ya nesan da ni, da na nesanta shi sai nesa ɗin da ni, shine ba'attuhu fata ba'ada. Ba'ada fa'ala ce, tabada ko ta fa'ala ce ta zo don nuna mudawa'a ga fa'ala. Wa fiqhu ma'a mujarrad, wani lokacin da ta fa'ala da fa'ala sukan zo ɗaya, ya zamo ma'anar fa'ala da ma'anar ta fa'ala duk ɗaya, kamar jalasa Zaidu ko ta jalasa Zaidu, zan nuna zama. Wa a gana an akwai inda tafa'ala yakan wadatar daga mujarradin. Ina misali kamar asfar Allah da akan ce ta'ala. Ta'ala tafa'ala ce wanda bai da mujarradi, wa nan wato ba shi da mujarradi, ya wadatar daga mujarradi. Walitta hayili ayran yu'na, yakan zo kuma don nuna zatarwa. Abu bai santu da abu ba, amma ya nuna kamar ya santu, wani sai ya ɗauka ya zaci cewa ya santu. Kamar ta'ama Zaidu, Zaidu ya nuna kamar makaho ne, ya kallafa wa kansa zamawa makaho, yana gani amma da gangan ya mai da kansa kamar makaho, kamar na Hariri a muƙama. Walamma ta'amad daharu wa huwa Abul wara an rushdi fi anha'ihi wa maqasidi ta'amaitu hatta qila inni ahu aman wala garwa an yahzul fata hazwa wali. Da zamani ya koma kaman makaho, bai san daidai ba, sai ya ta abubuwa ba daidai ba, rayuwa sai ta zuwa da abubuwa wanda ba daidai ba. Alhali zamanin nan shi ne uban halitta, ya makance daga shiriya a inda yake dosa da manufofinsa. Ta amaitu, ni ma da gangan sai na kallafa wa kaina makanta, na koma kamar makaho. A wato ta amaitu hatta kila inni ahu am, har gashi ana cewa ko ni makaho ne, ana ɗauke da amake a matsayin makaho. Wala qaro an yanzu fata hazo walidi, ai ba mamaki dan ɗa ya bi tsarin ubansa, tunda zamani shine uban jama'a. To gashi kuma ya kallafa wa kansa makanta. Ko a wani baitin nasa a wata mukama da ya bayyana a matsayin gurgu, ko ashe ba gurgu ba ne, ya yi haka ne don ya samu kuɗi. A ƙarshe yake faɗa wa shi Harisu cewa ta'arajtu la ragabatan fil araj walakin li aqra babal faraj. Ta'arajtu, na bayyana kaina a matsayin gurgu, la ragabatan fil araj, ba wai dan kwaɗayin a ce na zama gurgu ba, ba kwaɗayin gurgu ta kan bace ta sa na bayyana kaina a matsayin gurgu, walakin li aqra babal faraj, sai dai dan kwankwasa ƙofar buɗe, la'alla wanda in ya gani da kafata ba zai ban kome ba, amma in ya gana zama gurgu zai iya bani, zai iya bani. Fa illa manil, a ƙarshe yake cewa fa illa manil qawmu qultu uziru fa laysa ala a'rajin min Mutane suka zarge ni cewa me yasa ne haka, sai in ce a akwai mun hanzari, dan Allah ya faɗa laisa alal araji harajin, ai gurgu da abin da ya ba a ce yayi laifi ba. Ko kuma tagafala, tagafaltu, na nuna kamar ban san abin da ake ba. Ana ma wani abu da yawa wanda ta iya motsa ka, amma ka nuna kamar ma ba su san me ake ba. Kaga irin nan za a ce tagafala, tagafala ya dora nuna rafkana. Wani wanda bai sani ba sai ya zaci cewa ko rafkana yi, amma ba wai lalle rafkana yi ba, yana sane da duk abin da ake. To ifta awan ifta'ala lil ihtisari yana zuwa dan roƙon abu, kamar iktahala ya riƙi kwalle, iktahala ya riƙi kwalle, awan ifta'ala kenan, iktahala ya riƙi kwalle. A wata sababi, haka nan kuma yana zuwa don sababi, don nuna sabautuwa, a wato cewa an riƙe abu a matsayin sababi, kamar igitana ya nuna a sababin wadata, wato ya kama sabubban da zai wadata, igitana. A wa'agana an wato wa fi'li fa'ilin bihi, haka nan kuma akan zo na nuna fa'ili, fi'ilin fa'ili da shi na fita, kamar iktahala zaidu, zaidu ya riƙi kwalle ko ya yi kwalle. Wali ihtiyari, ifta'ala yakan zo don nuna zaɓi, kamar isdafa, isdafa awan ifta'ala ne daga safa, ko ihtara, ihtara ma awan ifta'ala ne daga khara. Ifta'ala ya zo nan da nuna ihtiyari. Wa bihi agnauka an mujarrad, wani lokacin akan kawo ifta'ala dan ya zamo ya wadatar daga wanda yake mujarradi. Fa'ala, a maimakon a ji fa'ala ɗin sai a ji ifta'ala, sai a ji awon ifta'ala ya zo kamar intaka, intaka ya zaɓa ko ya zama zaɓuwa. Muɗawayan af'ala ya zo kuma shi awon ifta'ala yana muɗawa'a ga awon af'ala. A kawo fi'ili awon af'ala sai kuma a kawo masa muɗawa'a da ifta'ala, kamar ab'attuhu fafta'ada, ab'attuhu na nisanta shi, fafta'ada sai ya karɓi nisantuwar kuwa, fafta'ada sai ya karɓi nisantuwar. Wa fiqhu ma'a mujarradi, ifta'ala yakan zo ya zamo ya dace da mujarradi, da fa'ala da ifta'ala su zamo duk ɗaya, kamar takhiza da ittahaza, takhiza da ittahaza. Wastaf'ala yakan zo ya dace da istaf'ala, a shi yakan zo ya dace da awon istaf'ala, kamar istagana da igitana. Kaza tafa'ala yakan zo ya dace da awon tafa'ala, tafa'ala kamar wato in tasaba da tanasaba, in tasaba da tanasaba. In tasaba awon ifta'ala ne daga nasaba, tanasaba ko awon tafa'ala ne daga nasaba. To a nan in tasaba da tanasaba sun zo da ma'ana ɗaya. Wa zittafa'ala, haka nan kuma awon ifta'ala yakan zo ya dace da tafa'ala, kamar takallafa da iktalafa, takallafa da ko takalla'a da iktala'a. To a nan tafa'ala, tafa'a wato ifta'ala ya dace da tafa'ala kenan. Sai mu tashi yudawu un fa'ala af'ala, yudawu un fa'ala af'ala. To na balaga.